Littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 32, majalisun mu na 32. Kuma idan ba a manta ba muna cikin Kitabu Tahara, wanda littafi ne wanda ya shafi bayanin tsarki tun daga tsarki na kama ruwa, sawa'un wanda ya fitsari ko wanda ya bayan gida, da bayanin alwala da bayanin wanka, musamman wankan janaba. To mun tattauna akan matsaloli da yawa wanda suka shafi alwala da abin da ya kama da ita ɗin, idan ba a manta ba. To yanzu kuma a satin da ya gabata mun tattauna wasu matsaloli game da alwala gaba ɗaya. Da haka ɗahara ta wancan satin duk ta shafi abin da ya shafi alwala ne. A yau kuma insha Allahu abin da za mu tashi a kai shi ma yana da alaƙa da alwala. Shi addinin Musulunci, kamar yadda na faɗa, yana da tsari da ƙa'idoji irin nashi, ba addini ba, mu'amala ta zamantakewa da yau da kullum a rayuwarmu, kowa yana da irin tsarinsa, yana da ra'ayinsa. Akwai ra'ayi wanda yake na ɗabi'a, ba shi ake magana ba. Ra'ayi na ɗabi'a kowa da irin nashi. Akwai wanda a ra'ayinsa idan zai sha ruwa ya fi son ya sha ruwan sanyi, shi wannan ra'ayinsa ne. Akwai lalura kuma. Akwai wanda a ra'ayinsa ya fi so ya sha ruwan zafi. Akwai wanda a ra'ayinsa duk zafi a ɗaki yake kwanciya. Wannan ɗabi'a ce ta halitta, ba haka ya zaɓa wa kansa ba, shi haka halittarsa, haka aka ɗabi'antar da shi, in dai ba lalura ce ta sa likita ya ɗora shi akai ba. To akwai ra'ayi kuma na wannan iktisabi ne. Abinda ake cewa iktisabi shine bayan kayi girma, kayi hankali, tun kana yaro sai ya zanto kana da wani irin aƙida, kana da wani irin tsari naka ne. Za a ce wani mutum ne wanda bai magana bata dame shi ba, ko kuma baya son rigima, ko kuma ai dama tun yana yaro fitinanne ne. To wannan iktisabin ka ne, ma'ana wannan ba Allah ne yake, kai ne kai ka ɗora kanka akai. Akwai tsarin ka da in ka girma kai hankali zaka zo da shi, shine idan kai aure, to matarka akwai tsarukan da kake so ta bi, domin kai yanzu kana jin kai ne mai gidan, kai ne mai jagorancinta. Idan ta kuskure ta ba daidai ba, zaka zo kai faɗa, zaka kira ta kai nasiha, zaka nuna abin da ta yi baka so. Tun farko ai sai da ka gaya mata wannan abin da take yi baka son shi. Me yasa? Saboda kana da tsarinka. To me yasa Allah subhanahu wata'ala yana da addini? Shi ya halicce mu gaba ɗayan mu. Da ya halicce mu ya aiko mana annabawa. Allah ba tsoron mu yake ji ba, ba shawara yake da mu ba, ba wani abu da za mu amfanar da Allah subhanahu wataala. Allah ganiyi ne subhanahu wataala, mu ne talakawa, mu ne mabukata gare shi. To da ya aiko mana annabawa, dukkanin annabawan da ya aiko mana sai da suka zo mana da tsari na addinin Allah ga yadda yake so a yi. Da haka yadda Allah ya tsara haka za a yi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya tsara haka za a yi. To sai muka wayi gari a tsarin da muke ciki mu a nan a Najeriyance, musamman a nan arewa, muna cikin wani yanayi da za ka kalle mu ba ma cikin yanayin kanmu na tunani da hankali wanda yake lafiyayyen tunani zai bayar. Amma kai in kana ƙauyenku ko kana garinku baka zuwa ko ina, baka gane haka, saboda a nan ka taso sai ka shekara 5 baka je wata jihar ba, ba abin da ya shafe ka, baka san canja rayuwa, baka san komai ba. Kai matsalar garinku ita ka sani. To amma inda zaka yawo ka je wani gurin, za ka ga kana da ƙalubale da yawa. To a arewacin Najeriya, arewa maso yamma sai a kira mu, arewa maso gabas muna da alaka da su, duka dai yan uwan juna ne, muna da alaka da juna. To sai muka waye gari a arewa abubuwa guda uku su muke so. Kowa in ya taso a arewa abin da yake so abu guda uku ne. To waɗannan abubuwan guda uku, duk lokacin da ya zanto al'umma ita shi ta sa a gaba, to ta ɗauko hanyar lalacewa. Shine abinci, mu ba mu da matsala sai ci. Na biyu bacci, hutu. Na uku saduwa, ita jima'i. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya a arewa su ne matsalar mu. To ko wannan ko za mu daɗe cikin masifa da tashi hankali kala kala. In mutum ya samu kuɗi, burin su dai ya ci. Ai na'am, abincin nan an ɗabi'antar da kai ne akan ka ci shi in kana jin yunwa, ya zama maka buƙata kenan. Yanzu buƙata ce ta sa kake so ka ci abinci saboda kana buƙatar sa. Shikenan ka ci abinci ka koshi, to ba bacci za ka yi ba, za ka tashi ka ji tunda yanzu jikinka yayi kwari. Kai halittar ka aka ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ta fuskar ibada kenan, ta fuskar me addini kenan. Allah ya ce fa iza qadaytumus salata fantashiru Wa akaruna yadribuna fil ardi, tun daga nan za ka gano a to ba bacci ne, bacci ni ba da alaka da shi, lalura ce. In lokacin sa ya in kwanta in yi. Amma lokacin da aka ce rayuwarka kullum a bacci take, ci, saduwa, ba abin da zaka cimma har mutuwa ta zo ba. Allah ya ce wa akaruna, akwai wasu kuma yadribuna fil ardi, su da sun ci sun sha aikin su neman fatauci, neman kuɗi, sana'a. Kaga Allah bai haramta ma ba. Wasu kuma Allah ya ce in kun idar da sallah, kun kare sallah, ku waɗu bayan ƙasa ku nemi arzikin Allah. To sai ya zanto kullum buƙatar mu ci, in tattara abinci, in za a ba buhun shinkafa 10 mu raba, sai dai in kwashe biyar, sai in rarraba wancan, shi ma wancan ya zaga ya zabtare, shi ma wancan ya zabtare. Tun ana buhu ɗaya, rabin buhu, sai ta kai an shi kira ƙananan shugaban ƙananan hukumomi ko da suke riƙe da ƙananan hukumomi, an ba su shinkafa an ce su raba, sun zabtare. To ina imani tun daga nan kuma ina shugabanci kuma? Allah Allah kake kawo kan kujera a batura ma shinkafa, kai shikenan buƙatar ka iya shinkafa, shinkafar da za ta lalace, kana cin ta minti kaza ta fara lalacewa. Inda za a ce dawo da ita a faranti ka amayo, ba za ka iya ci, kai ma baka son ka ganta. To ita ce abin da ka zo kai ka mamure, kana shugaban karamar hukuma ko kana sakataren local government ko kana a'a, ba wanda zai gaya ma gaskiya, ba wanda zai, kowa tsoro yake ji, tsoron bai kuma baka mutuwa sai kwanan ka ya kare, me za a yi maka? Kuma dimokuraɗiyya ce ma baka faɗa ba, wani zai ina da yanci ya je gidan rediyo ya faɗa. To shikenan, shinkafa ma tun ana an zabtare ta. Ka gaya min lokacin da wannan mai zabtare shinkafa yake da lokacin da zai iya kallon matsalar da ke faruwa a arewa wajen kashe-kashe. Ana rigima tsakanin Hausawa da Fulani, za a je a dinga kashe mutane, Hausawa su kashe Fulani, Fulani su kashe Hausawa. Idan Bafulatani ya zo kashe Bahaushe, zai yi kan mai uwa da wabi ne, ba wanda asali shi zai kalli an kai mai hari. Da aka iya tashi ma rama kan kowa zai rama. Idan Bahaushe ya tashi kan ba kowanne Bafulatani, ba zai kalli Bafulatani da ya kai ba, sai ya ɗauki kabila. To kaga rigima ta faru. Dama can a kasala kuke, ba ku aiki, to kuma sai ga wata fitina aka haɗa muku. Da kai Bahaushe da Bafulatani uwa ɗaya uba ɗaya kuke ta fuskar mai tasowar ku, yanayin ƙasar ku ɗaya, yanayin da kuke rayuwa ɗaya, yanayin abincin ku ɗaya, mu'amalar ku ɗaya. Kai har ma akwai wasu wasanni tsakanin Bahaushe da Fulatani. In za a yi abin ban dariya sai a ce Bahaushe ai Bafulatani kaza. To sai aka dama ku bacci kuke, daga ci ku sha ku bacci. To sai aka ce ga rigima da ta faru, Boko Haram da ta tashi. Boko Haram a Maiduguri ake yin ta, amma asalin Boko Haram rigima ce da ta faru akan wasu mutane da ba su fahimci addini ba, kuma ba koyewa addini ba ne, sai suka yi amfani da addini, sai suka je suna me? Sai suka je suna kashe mutane da sunan addini, ba addini ba ne. Malamai ne suka zo, dan ka san ko ina malamai su ne za su magance wannan matsala. In ba malamai babu waɗanda za su magance wannan matsala. Malamai ne suka zo suka zauna da farko ba shugaban yan Boko Haram, malamai suka zauna da shi. Da haka rigimar Hausa Fulani, rigimar da ake da yan ta'addan daji, Fulanin daji da duk wasu yan banga ko yan sa kai ko yan suwaye, inda suke daban, kai inda kake zuwa daban. To malamai su ne za su zauna, kaga dawo ka zauna da Allah, ga inda suke daban, kai kuma inda kake zuwa daban. Abinda ake so, malamai su ne iyayen kowa, saboda malami ba kuɗi ke nema ba, aikin sai buɗe littafi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aikin sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce. Aikin malami kenan, shi baban kowa ne, zai faɗa wa kowa. To sai Boko Haram da suka yi ƙarfi sai suka haifar da ƙabilanci. In ba ku sani ba, a Boko Haram sai da aka samu ƙabilanci. Ƙabilancin ne shine me? Sai waɗanda suke Kanuri sai suka ɗauki ƙabilanci da Bahaushe, kawai su Bahaushe ne maƙiyinsu. Kaga an samu matsala. Wannan Kanurin suna rayuwa ne da Bahaushe, sai da wannan ƙabilancin ya tasiri. To mu kuma dama nan da aka tashi gaba ɗaya ma faɗan ƙabilanci ne. Abinda Fulani suke yi na su kidnapping ɗin mutum, kana so ka ce Bafulatanin da yake rayuwa a ƙauye, abin nan cikin daji, shine ya zo ya san gidan wani, shi ya san yadda wani yake kaiwa yake komowa? Ba shi bane, Bahaushe ne. Domin Bahaushe shine informer. Shi ya zo ya Bafulatani bai san ko ina in ba kasuwa ba. Kasuwa yake zuwa ta ƙauye, je ya kai dabba ko ya so abin da ya so, shikenan. To waye informer?
Ba Fulatani ba ne, dai shi addaji yake rayuwa, Bahaushe ne. Kaga kenan Bahaushe da shi din dai, shi wannan Bahaushen shi din dai shi ne kuma ya je yake faɗa wa waɗancan mutanen kaza da kaza, su kuma sai su zo su ɗauki wanda za su ɗauka. Kaga da wa aka ci? Da ɗan gari aka ci gari. A gefe guda kuma sai aka zo aka haɗa mai rigima. To idan aka haɗa wannan fitina ko har a shekara tenuwa kaza, a gama tenuwa kaza, za a yi tenuwoyi da yawa, kullum a cikin magance matsala ake. Da haka abin da ya kamata, hanyar da ake bi idan rigima ko fitina ta faru, misali zan bayar guda biyu. Satin da ya gabata muka ce a gwamnatin Najeriya sai ta ba da sanarwar cewa duk wanda yake dan Boko Haram ana neman sa ya zo ya aje makami. Sai suke ganin sojoji kamar suna yaudarar su ne, kamar ba gaske ba ne. Aka yi ta sanarwa, aka yi ta sanarwa, ana cewa su zo su aje makami, su aje abin da yake suke kashe mutane da shi. A wannan lokacin sai suka zo suka miƙa wuya. Yaushe rabon da ka ji a Maiduguri an yi fitina, ko an kashe wani, ko an tashi bam, ko an yi kaza? Sai suka yi ta ajewa har aka zo aka shirya da su. Suka ce su ma lokacin da ake faɗa suna so su bari, amma tsoro suke ji ko in sun zo za a kama su. Sai da aka tabbatar musu, da suka zo kuma suka ga haka ne. Ashe malamai su ne suke da tasiri a cikin al'umma wajen faɗan abu, su kuma shugabanni sai su bi maganganun malamai. Kun ga misali na ɗaya. Sai yan jarida suke shirya da shi, to ni mutanen da ya ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba, yayi ta faɗan abubuwa da dama. Ka taba ganin shi kawai? Yace a shi bai kashe ko ba, amma wannan na kusa da shi abokinsa ya kashe ko, yayi kaza, yayi kaza. Ba ga cikin ruwan sanyi ba. Allah subhanahu wataala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kawai cewa ka je ka kashe mutane ba, ba cewa kawai aje a yaki mutane ba. Sai da aka yi matakai masu yawa. A matakan ma Allah ya ce inda za a zo ana cikin yaƙin ko an shirya yin yaƙi, wa in janahu lil salmi fajnah laha, inda za su karkata su ce mun miƙa wuya yanzu, ba masu rigima, ba masu faɗa, a yi sulhu. Allah ya ce wa sulhu khair. To ai wannan sulhun. Misali na biyu, lokacin da aka samu rigima da ECOWAS da Niger, Niger tana ciki, Niger ta ce ta fita, za ta je ta haɗu da wancan ƙungiya ta Sahel. Waɗannan mutanen su ECOWAS, Niger tana ciki, sai suka yanke mata wuta, suka ce za su kai mata farmaki. Waɗannan mutanen Nijar ɗin malamai ne suka zo suka dinga cewa shek wane yana auren ƴan Nijar, in aka ce za a yi rigima tsakanin mu za a yi, duk abin da za a yi za a yi tsakanin mu ne, mu ne za mu kashe junan mu. Malamai ne suka yi ta hawa jirgi suna jiya suna komowa. Ta hanyar malaman nan aka cimma wannan abin. Ashe malamai ne za su magana akan matsala da za a sulhunta komai. Misali na uku, a nan jihar Kano ana samun fitintunu na ƙwacen waya, a cika wa mutum makami, a kashe mutum kan waya. Kai, akwai lokacin da wacce shekarar ta wuce aka ce a haɗa rahoto kawai a kawo adadin mutanen da aka kashe ko aka ji masu ciwo kan kwacen waya, sai da aka kawo mutane masu yawan gaske. Da wannan gwamnatin ta zo, da ta tashi sai ta sa kwamishinan 'yan sanda, sai ya ce dukkanin inda 'yan daba suke sai a kawo shi, waye shugabansu, sai a ce ana neman sa. Gaba ɗaya da suka tashi sai aka je aka ta, sai suka miƙa wuya, ba a yaƙe su ba, a kashe su ba, sai aka mai da su ma 'yan sandan sarauniya. Sai me? Da ta wancan ɓangaren ake da hanyar ba a samu nasara ba. Ashe ta hanyar sulhu da masala da zaka kowa gwamnati uwarsa ce, duk wanda yake zaune gwamnati ta san inda za ta nemo shi. To a kira kowa a zauna da shi ma a ce a ja yan Boko Haram, yan Fulanin daji suka kama wani, aka kidnapping ɗinsa. In kun ga bidiyon, sai yake bayani, sai yake cewa waɗannan ɓarayin dajin, sai suka ce kai, sai ce astaghfirullah, ko gaishe ko? Sai ce astaghfirullah, sai suka ce a ci gaba da bayanin ka, ko ga bidiyon ba? Da ya tashi sai yake cewa waɗannan ɓarayin dajin, sai ce astaghfirullah, sai suka ce a ci gaba da bayanin ka, sai ce wallahi inda za a zo a zauna da su, ma'ana sai yake faɗan wanda hanyar su ɗin abinda suke nuna mai a zauna a sulhu, a masala. Sannan akwai wani yankin da ke jikin Zamfaran da aka samu mai masalaha ta ɓangaren mai sulhu. To sai me? Shikenan sai ga an samu yadda ke so. Ba da haka ba, da a yanzu za ka iya kwana 10, kwana 20 a jihar Kano a Adaidaita Sahu baka ji an ce an zaro makami an caka wani ba. Saboda me? Duk masu yi sai aka kira kowa, shugaban kowane daba da kowace unguwa, sai aka kira su gaba ɗaya, sai aka zauna da su, sai ga su fa masu laifi ne, yau kuma ga su a gidan gwamnati, amma ɗauke su 'yan sanda ne na sarauniya. Da haka yanzu 'yan labai ne su, ɓarawo ya kuma 'yan labai. To sai me? Ba shi kenan dama abin da ake so zama, wato zaman lafiya ake so a kowane ɓangare. To idan babu zaman lafiya ko babu abin da za mu cimma. To sai ya zanto na farko ci da sha da bacci muka sa a gaba. Addininmu Har yau mu Hausawan da muke tutiya, bari in baku misali, har yanzu mu Hausawa da muke tutiya, akwai wanda ko iƙama bai iya tayarwa ba. Iƙama sallah, iƙama dai iƙama. To inda iƙama tana cikin sallah, da wani in kuka yi sallah, sallah ku ba ta yi ba. Iƙama fa. Misali, bawan Allah da ka taso a gidanku, Allah tun kana cikin mahaifiyarka Allah yake baka abin da zaka ci. Menene abin da kake ci? Idan mahaifiyarka ta ci abu, ta hanyar da ta ci abin zai tafi kai ta cibiyarka ka ci. Shine abin da kake ci kana cikin mahaifiyarka. Allah mawadaci ne mai kyauta ga bayansa subhanahu wataala. Kana cin abinci a cikin mahaifiyarka, sai aka haife ka. Ana haifarka wannan cibiyar za a yanke. A tunaninka zaka ci, to hanyar da ɗan adam ke cin abinci ya Allah ya kulle ta, sai ya buɗe maka nonuwan mahaifiyarka guda biyu. Da hanya ɗaya ce, yanzu kuma ya zama guda biyu. Su zaka riƙa sha. Kana shan nonon, kana girma, kana girma, daga nan kuma sai ka fara cin abinci. Tun ana sama koko bakin jinjiri kaga ya taɓe saboda bai ɗanɗanon su shi bai mai ba, har ya zo ya saba, sai ya zo ya fara cin abinci mai ƙarfi, yana cin abinci mai nauyi. Duka Allah bai ce ka bauta mai ba. In Allah ya ga dama zai ce idan da aka haife ka zaka fara sallah, amma bai ɗora ma ba. Kai shekara 2, babanka ba addini ya damu ba, ya damu ne ka iya turanci. Turanci ke so ka iya saboda yana so ka samu kuɗi. Tun farko shi babansa da kyakkyawan niyya ya sa shi makarantar boko, shi yasa Allah ya sa albarka a karatunsa, sai har ya zo ya zama ma'aikaci. Amma shi tun farko Allah yake wayo, so yake ɗansa ya zama wani. Tun a niyyar babanka da kai da bambanci. Niyyar mahaifinka lokacin da ya sa ka boko, kawai bai ma yadda da abun ba, kawai dai ya sa ka ne. Kuma babanka bai taɓa tunanin zaka zama haka ba, amma kai tun yanzu kake ɗanka burin ya zama haka. To ta ina za a samu nasara? Ta ina za mu samu nasara? Tun a farko niyyar ka ta bambanta, kuma niyya ita ce ginshiƙin komai. To yanzu ɗanka kana so sai ka sa makaranta mai tsada don ya iya turanci, shi kawai kalmar ya iya turanci, to madalla. Amma addinin sa bai damu ba, sai ka samu wata makaranta sai ka ce a tura shi can. Ai ni malaman addinin nan ne, saboda su ma kansu yadda suke ta rigiman nan gara da sai ka tura shi saboda, amma boko ba sa rigima komai, da abubuwan da ke ciki ya iya turanci, shi ke sai ka tura shi. Kuɗin makarantar da zaka biya mashi a tam, malaman islamiyya za su je, ba bayinka ba ne, ba yanka ba ne, ba kannanka ba ne, suna da lokacin su, amma suka ware suka kashe lokacin suna karantar da 'ya'yanka, su koya musu alqur'ani, su koya musu tsarki, su koya musu addu'ar da ɗanka yake kai baka iya ta ba. Ba dan islamiyya ba da ba su iya ba. Ɗanka zai addu'a shiga ban ɗaki da fitowa, kila in kai ka iya, akwai addu'o'i na tashi daga bacci da kwanciya bacci baka yin su, ɗanka yake a islamiyya ya koya, amma baka ɗauke ta muhimmanci ba. Za a ga tam ɗaya, tam biyu, tam uku ana bin mutum bai biya kuɗin su ba. Saboda me? Ba haushi kenan, bai ɗauki addini da yake so. Kuma idan ka zo kai mai gyara ya ji haushi, a'a, shi fa a gidansa ya san yadda zai, kuma da yana tafiya zai yi da 10,000, ka ce ka yadda kuɗi ka gyara wannan aljihu, zai ce ya gode saboda kuɗi ne, amma addini haushi zai ji. Ni ban taɓa ganin wannan al'umma, ta ina za mu ci gaba? Ta wani ɓangare? To yadda Bahaushe a cikinmu za a samu wani bai iya ikama ba yana birni, wannan fa yana cikin birni, yana iya kallon TV, yana iya kallon wa'azi, yana iya jin sauraron wa'azi, bai iya ba. To ina ba Fulatani da yake daji? Ba Fulatani yana daji, aka je aka same shi, kamar yadda Hausa mu suke. Bahaushe zai sai hotunan yan fina-finan Hausa ɗin ɗan a daidaita da liƙa a daidaita sau, ko ya liƙa gwaninsa, in mai mashin ne ya liƙa mashin ɗinsa, mai shago, kowa dai yana liƙa. Ba Fulatani ba abin da ke rayuwa da ita zaka sanda sai takobi. Da haka jikin takobinsa ya biya mammanna, da sandarsa ya biya mammanna hotunan yan wasan Hausa. Aka ce to kai yanzu wannan me yasa kan manna? Sai ya ce saboda yana ganin su a TV in ya je birni. Wannan fa birnin da yake nufi ita ce local government, ba fa wai jiha ba fa, ita ce ƙarshen birnin. Ba Fulatani ya je ina? Ya je local government kenan. Ya ce yana ganin su, su ne suke burge shi. Sai ya ce da Allah yana so shi ya tambaya. Aka ce wace tambaya zaka yi? Ce shi kawai dama yana ta so ya samu wani mai wannan tambaya wallahi. Aka ce to wace tambaya ce? Yace shi kawai ina kallon waƙa, wayanda yake kallo sai ya gansu wukil, sai ya ga sun canza kaya. Wato ya suke suna canza kaya? Shi kawai abin da yake so ya sani kenan. Zai ga wukil, sai ya ga kawai sun canza kuma kayan, kuma su ta waƙa. To wannan fa shine. To yanzu wannan mutumin sai aka samu sun samu wani tunani cewa abokin gaba ka ne kai, bai fa san addini ba. Idan da ya ɗau bindiga kana so ka ce ya za ya aje ta haka? Ai ba zai aje ta salin alin ba, saboda dama bai san addini ba. Kai ba koya mai addini ba, ka janyo hanyar da zaka je sai ka yi ciwon kai in ka je ka dawo. Shi ita yake bi kullum, a nan yake rayuwa. Sai kuma aka samu wasu suka ɗau nauyi, misali, ko suka ɗau nauyin su, ko suka ba su makamai, ko suka samu wasu wani tunani daban. Me kake tunanin zai faru?
So a mu'amalar sama da bambanci. To duk lokacin da aka ce kuma addini zaka mai son zuciya, to ba za ka tsira ba. Kullum ina faɗa, kana da tsari a gidanka, a ma'aikatar ku akwai tsari, ka sani a ko ina akwai tsari, amma me yasa Allah ya yanzu wannan alwalar da muke ta yi mana ta yi, idan da za a zo a ce za a yi jarabawa, sai ga waɗanda za su faɗi suna da yawa. Alwalar dai da muka raina alwala, ai satin da ya wuce makaranta addu'a da ake idan an yi alwala za a yi addu'a tsakaninmu da Allah. Yaushe iyayenmu ɗin nan dai da muke rainawa ko muke ganin kamar ba su iya addini ba, su suke yin ta. Babanka da a gidanku in zai alwala gabas yake kallo, mustahabi ne fa, amma sai ya aje wani abu nashi na zama ya rinka yin alwala. Kai yanzu duk inda ka ga dama kalla zaka, eh, ba haramun ba ne, zaka iya kallon ko ina kai alwala, amma ana gaya ma tsarin su ba irin namu ba ne. Sai ya natsu, sai ya zauna zai yi ta. Sannan in ya gama sai ya daga hannunsa ya addu'an nan. Kai yanzu so nawa muke yin sallah, muke yin alwala, ba ma yin wannan addu'ar, kuma gashi ta tabbata a sunna, amma ba ma yi. Iqama, ana cewa wani iqama, shi yasa a addini kakka yadda baka iya abu a ce kai kai. In kana neman tsiraicin mutane, yanzu ka dinga ganin mutane tsirara kawai, sai mutum ya zo shi wani ganin sa yake shi ai addini irin ai mu namu ne kawai, sai ba zai ce a ce yi iqama, sai wallahi yana iqama sai dai kawai kai shiru. Amma wallahi lazim ba sai ka ce zuwan nan ya sadu da mace ya fi so 1000 a rayuwarsa, amma ta haifa mai ƴaƴaye sama da 10, amma su ma ƴaƴan nasu kila ya aurar da su, amma yanzu bai iya bauta Allah. Dan Allah, kai in ba dan girman imani ba, wannan mutum ya zaka yi shi? Amma ba yadda zaka yi shi saboda imani. Imani shine ake kowa fatan zai shiga aljanna sanadi, ba dan aiki ba. Amma in aiki ne ba inda za mu je. Iqama bai iya ba fa, amma ya san yadda ya samo kuɗi aka mai aure, ya san yadda ya sa da matarsa, yana jin daɗin duk inda matarsa yana son ta gyaru, zai san yadda zai gyara ta, ta kwalliya, ta gyara ta, wannan shi buƙatarsa ce. Amma ya zai bauta Allah? Wannan Allah fa duk yadda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Duk sanda Allah yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka umarci iyalinka da sallah kuma a yi haƙuri akan ta, sai fa an yi haƙuri. To kuma za a lallaba mutane akan sallah? Kana so Allah ba su ne? In har Allah zai ce da manzon Allah ba ce fa Umar, ba ce ka ba su shawara ba, ba ce ka lalashi, kawai umarni kuma a yi haƙuri akan ta. To inda tunani mun kai watanni muna ta karanta bayanin alwala, bayanin wanka ba, ashe sai ka ce lallai abin nan yana da muhimmanci. Malaman nan sun ɓata lokacin su ne sun tattaro hadisan manzon Allah sai kai kuma yanzu ka sai littafin ma ya gagara ka karanta, ya gagara, to kuma ina aiki da biyu? Kuma dole sai ka karanta za ka yi aiki, baka san abu za ka yi aiki da shi. To amma ba masu, amma yanzu kun san Allah, yanzu wannan gurin da a ce harkar wata santa ce muka buɗe ta koyar da sana'o'i, la ilaha illallah, za a ga yadda za a yi. Saboda shi mutum kuɗi dai, kuɗin nan haka sai ka mutu ma za a yi wasu sababbi, ka gama rayuwarka sai ka bar duniya za a yi wasu. Amma ya kamata kai tunanin farko me na zo yi. Kuma gara ma ku da ba ku kai shekara 40 wasun ku, amma matuƙar ka haura 40 ko, to ka tambayi duk wanda ya wuce shekara 40. Lokacin da ban shekara 40 ba da aka gaya min wannan abun, sai nake ganin kamar ba haka ba. Da na kai sai ni ma na ga abun, sai ni shiru. Wanda ya kai shekara 40 din, lokacin da ban kai ba ni yake gaya mu, yake cewa ganinsa ya ragu, bayansa ya faɗa min wasu abubuwa da yake ji, sai nake ganin kawai a ba haka ba ne. To da na ƙetara ta nima na wuce, da na zo sai nake ganin haka ne. Rana ita bana karatu nace da kuma na gani, kuma gaske ne. To wannan shekara 40 din ni na ƙetara ta da wasu 'yan ɗoriya a kai, na tabbata ba wanda ya isa a cikin ku ya ce muna da tabbas zan maimaita ta. To me na zo yi? To wacce 40 din me na samu a cikin ta? Me na samu? Idan kuma na maimaita ta na kai a ce 90 ko 88 ko 89, to akwai abubuwa da dama da Allah bai haramta mu ba, amma likita ya haramta musu, da ni da su sai gani, ba ni ba su. To ko mai jin daɗin shi yasa Bahaushe ya ce morewa rayuwa addini. To kaka yadda, eh, mun ji wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma in ka samu kuɗin ko ka samu mulki, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka mana. Kuma wabta fi ma dara fi ma ataka Allahu daral akhirah, a cikin abin da Allah ya baka, aikin office ko mukami ko kuɗi ko me, to ka nemi lahira da shi ma. Dan haka kuɗin ba a ce kakka nema ba, amma an ce ga yadda zaka yi da su a gefe da guda kuma lahirarka. Muna ba da misali, in zaka je ka tafi jarabawa, sai aka ce za shi ƙarfe 8:30, Kuma ka san dokan nan, duk wanda 8:30 da minti 5 ta za a ce ya fita. Sai ka tsaya, sai ka farka 7:45, saura minti 15. Minti 15 ɗin nan shine zai kai ka ina? Makaranta, har ka shiga inda za ka yi jarabawa. Amma kuma baka yi sallah asuba ba. Sai me za ka yi yanzu? Me ya kamata ka yi? Eh, in ka tsaya sallah za ka makara. Minti 15 ne zai kai ka. Idan ka tsaya ƙila a wajen alwala, in ka je ban ɗaki za ka sauke lodi. To da sauke lodin da yin alwala da sallah zai iya cin minti 15. Mintunan da za su kai ka shi, ya za ka yi? Eh, sai a za a yi sallah? Sai ka ce, eh, wannan addini na ne, wancan jarabawa ina ma faɗa a banza, in ma na ci oho, sai Allah ya sa abin albarka zan mora. In ya ga dama sai ran da na gama da result ɗin ya fito ya ɗaure na, sai me? Amma wannan dai shi halittan, na rantsi da Allah ko korun za su yi sai na yi sallah. Sai ka tsaya kai sallah, kana sujada sai ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, Allahumma alayka bihim, Allah, sai kai taime su. Kana daidai wannan malamin naka mai mugunta sai guda ta tsurgo mai, har ya fito sai ya koma ban daki, har sai ka je ka zauna kai saboda kai wa Allah. Da ka tsaya Allah, sai Allah ya sa wa malamin ka gudawa, bai ci komai ba, ba abin da ya bata bai ciki, amma Allah ya kullo mai da gudawa dan kai, saboda kai wa Allah. Shikenan sai ka tsaya, sai da ka je ka zauna sannan ka ce ai bai zo ma, sai da ka huta ma sannan ya zo. Ka gani, na rantse da Allah ka ga da gani, in dai kai wa Allah sai ma wallahi. In ka kana haka baka yarda da Allah ba. Alhaji wani ya ce mu zo, dan siyasa wani ya ce mu zo zai ba mu kuɗi, amma fa ya ce lallai ƙarfe 4 te mana. Ka tashi ƙarfe 3:55 ba kai la'asar ba, sai a bari na je ƙofar gidan, a za ka yi la'asar ɗinka, ka ɗaga hannu ka roƙe shi. Ashe da ka je ma shi ma lokacin wani uzuri ya riƙe shi, matarsa ta yi kawaye, kawaye matarsa za su gan shi, kawaye matar honorable sun fi kuku. Saboda haka sai ya gani, sai da ka tsaya kai sallah, kai azkar, ka tafi. Kana zuwa sai aka ce bai ma fito ba, sai da ka zauna da minti 5 sannan ya fito. Wani ya ce wallahi ni ko la'asar ban ba. Ka ganna, kaga asara, ka zama kasirar duniya. Wa minan nas man ya abdullah ala haraf, fa in asabahu ya to za ka kowa ya shiru, wa in asabahu fitnatun yanqalaba ala wajhihi kasirar duniya wal akhirah. Da haka kar ka yadda addini a ce shine kuma da baya. Ka san ba ce aka shi ka ɗau littafi ka karanta ba, amma alwala a aikatance dai da addu'o'in alwala da yadda ake alwala dukkan su na sani. Shikenan, ba dole sai ka zama malami ba. Sallah, duk abubuwan sallah na sani, abinda zai bata sallah na sani, in ka za faru kabali zai kuma na sani. Shikenan, duka abubuwan da ake buƙata ka san su, sai me? Alhamdulillah, abinda ake buƙata kenan, buƙatar majiyaji ya sallah. Yaqulu al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, babu wudu'i minan nawmi, babun da ya zo na alwala in mutum ya tashi daga bacci, ko kuma alwala ya za a ce babu wudu'i minan nawmi, wai me kenan da Hausa? Alwala in an tashi daga bacci, babun nawmi min babul wudu'i, babun da ya zo na za a yi alwala in an yi bacci. Ta yi fasarar? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام حتى ينفخ. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا kasance yana bacci hatta yanfukha, har sai yayi numfashi, yana yin numfashi. Idan yana bacci sai a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin numfashi, shine numfashi ya daga sautin sa kenan. Thumma yaqumu fa yusalli, sai ya miƙe kuma ya salla, wala yatawaddau, baya sake alwala. Qala Tanafisi, qala Waki'un, ta'ani, abin da Nana Aisha take nufi, wa huwa sajidun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sujada. Kun gane hadisin nan kuwa? Yawwa, dan na san akwai bayanai da yawa. Aka ce Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanamu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, filin mudari ne, yanamu, yana bacci, hatta yanfuka. Wannan ya nuna maka mai istigraqin bacci, ba haka ba ne ba? Annamu to istigraqi, zagayo kanan ka zo ka shigo. Istigraqin baccin ya kulle, bacci mai nauyi ne, tunda an ce hatta yanfuka. Inda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ce me, har sai da ya numfa, sai da ya munshari. An gane? Amma tunda manzon Allah sai a ce sai da ya numfashin sa, domin ai dama numfashin da yake dagawa ko Amma an muka ce munshari kuma sai ya zanto akwai nau'i na kamar babu girmama manzon Allah sallallahu alaihi a ciki. Sai ya ce sai da ya numfashi, numfashinsa ya ɗaga sama. An fahimta? Alaman me? Baccin yayi nauyi. Ku riƙe wannan. Baccin yayi me? Idan irin wannan baccin yayi nauyi, alwala tana nan? Eh, na ɗaya. Thumma yaqumu, sannan ya miƙe. Me? Ba'adan nawmu saqil kenan, bayan bacci mai nauyi. Fa yusalli, ai bi ma'ana fa yusalli ma baqiya lahu, sai ya salla abin da ya saura gare shi. Wala ya tawaddau, baya sake alwala. Qala Waki'un, qala Tanafisi, qala Waki'un ta'ani wa huwa sajidun, tana nufin manzon Allah sai yana cikin me? Ashe wancan baccin da manzon Allah sai yana cikin sujada yayi. Wato manzon Allah sai ya kasance yana tada sallah, idan yayi sujada yana yi Allah kirari, yana tasbihi har bacci ya ɗauke shi, saboda bacci ya rinjaye idanuwansa masu albarka, har bacci ya ɗauke shi a wannan yanayin, haka jima yana numfashi mai sauti. Daga baya kuma in ya farka sai ya ci gaba da me? An gane yanzu? To shikenan. To wannan hadisin al-Imam Sindi sai yake cewa bai kamata al-Imam Ibn Majah da sauran malamai su kawo wannan hadisin a wannan babun ba, domin in an kai jiki kafaka, in an kawo hadisi me ake so a yi? Eh, ban ji ba. A'a, me ake so in an kawo hadisi? Me ake so yi? Me ake so ba yayi ba? Me ake so a yi? Aiki da shi. To yanzu duk wanda ya aiki da wannan hadisin, alwala su warware. Ko ba gane ba? Ai ma'ana abu ba a aiki da abun ba shi yasa muke karatun ba. To wannan hadisin ba zai yi aiki da shi ba mu. Saboda me? Saboda dalilai kamar haka. A cikin mu duk wanda yake sallah habbaci ya ɗauke shi yana munshari, alwalarsa ta warware. Baccin da aka yadda gashi kamar haka: idan ka je ran Juma'a kana zaune, ka yi zaman samar kwatai, yi mana zaman samar kwatai, zan da ƙoƙari kai yi mana zaman samar kwatai. Kai kana nan muka yi, kana naka karatun shekarun ka ba su san zaman samar kwatai ba, amma dai ka yi, amma da ɗan gyara. Yi mana zaman samar kwatai. Ka taɓa jin Hausar? Ba ka san ta ba. To ai shi ne. Eh, ban ji ba. To gyara kafafuwan kaman. A'a, a'a, matsar da su za ka ƙara yi. To wannan shine zaman samar kwatai da Hausa. Amma ku abin da kuka sani a Hausa ku ta binni zaman jin ɗumi, to ba shine asalin Hausa ba, zaman samar kwatai. To idan mutum ya zaman samar kwatai ran Juma'a, liman yana huɗu ba za a ga me ye da kai, sai farka ko sai ga ya haka ya girgiza kai. Ka san mai bacci akwai musu, ba haka ba ne ba? Bai fa san me liman ki faɗa ba, amma sai girgiza kai. Ba ko ba gani ba ne, bai san me ake faɗa ba, amma sai tsaba gadama sai haka irin eh haka ne, kuma bai san me aka faɗa ba. To wannan baccin baya warware alwala. An gane da kyau? Dan ranar Juma'a ana huɗu ba ya kai haka, to alwala ka ta warware ba, tana nan. An fahimta? Ko kana jira ko ana muku nasiha kafin, misali masallatan da ake nasiha an yi sallar magariba, an kira isha kafin a tayar, ana ko ana karatu, sai ka farka, to alwala ka tana nan. Saboda asarin Abdullahi dan Abbasu, amma al-Imam Ibn Majah ya kawo shi anan, amma hadisi ne munkari, wa sanaqrahu an qaribin insha Allah. Amma yana cikin Sunan Tirmidhi, amma mu aje shi ma. Imam Malik a cikin Muwadda ya kawo cewa innamal nawmu liman nama mutaji'an. Shi baccin da yake warware alwala shine wanda ya kwanta da haƙarƙarinsa. Amma matuƙar zaune kake kana jan carbi, sai ya kamo shi, to alwalarka tana nan kawai. Kana zaune kana sauraron huɗuba, alwalarka tana nan a ƙa'ida, duka bata warware ba, sai in bacci kai na kwanciya haƙarƙari. To in ba shi ba, sai kuma irin wannan baccin da zaka zauna ha ha, kana ma tashi fita kawai. To shi yasa sai suka ce wannan hadisin da al-Imam Ibn Majah ya kawo ya kamata ya ce kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, In an ce kususiya ne, mun karanta ne a babun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba dan mu koyi da abun ba. An gane da kyau? Da haka wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba anan. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن ضرارة قال حدثنا يحيى بن زكريا يعني بن زائدة عن حجاج عن فضيل بن عمرو عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفك. من ذا الله صلى الله عليه وسلم yayi bacci har yayi numfashi ya ɗaga sauti. ثم قام فصلى، sai ya miƙe sallah. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا ابن أبي زائدة عن حريث يعني ابن أبي مطر عن يحيى يعني ابن عباد أبي هبيرة الأنصاري عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: كان نومه ذلك وهو جالس. Wannan hadisin munkari ne, wannan asarin munkari ne. Al-Imam Ibn Majah, Sayyidina Abdullah dan Abbas yace wannan baccin da ake nufi manzon Allah sun yana yin sa ne a zaune, ya'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan hadisin, wannan asar munkari ne, amma kuma yanzu na kawo shi a cikin ina Muwatta na Imam Malik, cewa dan kayi bacci a zaune alwalaka tana nan bata warware ba. قال حدثنا محمد بن مصفى الحمصي قال حدثنا بقية عن الوضين بن عطاء عن محفوظ يعني بن علقمة عن عبد الرحمن بن عائد الأزدي عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ce: al'ainu wika'us sahi, ido maɗaurin dubura ne. Ana ganewa? Faman nama.